Dr. Khalil, littafi na huɗu. Godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta. A littafi na uku na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka ɗan Hamza ke cewa mu je zuwa, amma kafin nan zan so na yi mana wani ɗan tunatarwa kaɗan. A zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an yi wata mata, wata tsohuwa masifaffiya ne na ƙarshe, ga ta da rikici da raki ba kaɗan ba. Ita wannan tsohuwa ta kasance a kullum a rayuwanta sai ta kawo ƙara kowace rana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa an yi mata kaza, an yi mata kaza, an yi mata kaza, ko kuma ta ce yaran nan sun takura mata. Ana cikin haka sai wata rana matan nan ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ta kai masa ƙara. Tana shiga sai ta tarar da kilishi a gabansa, sai ta ce masa, menene wannan kuma? Sai ya ce mata kilishi ne. Bayan da ta gaya mishi matsalarta, kafin ta tafi sai ya ɗauko kilishin nan ya ce mata, ga wannan naki ne, ki ci. Sai wannan tsohuwa ta ce wa fiyayyen halitta, kaga bakin nan nawa babu haƙora, ai ba zan iya taunawa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kilishin ya sa a bakinsa, ya ciccira mata, ya gyara mata yadda za ta iya taunawa. Sai a lokacin da ya gama mata sannan ya miƙa mata, tsohuwan nan ta ɗauki kilishin ta fara ci. Nan take tana ci a wurin sai ta fara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kwana biyu da faruwar haka, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi yana nan, ya annabin Allah, yanzu tsohuwan nan sai dai ta shigo gidan nan tana salati kawai, tana shigowa kuma sai dai ta gaishe mu, amma ta daina kawo ƙaran kowa, tana gaishe mu za ta juya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun manta da ranar da na bata kilishi ne? Sai matan manzon Allah suka ce, ƙwarai kuwa mun tuno da wannan ranar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai albarkacin yawun da ke bakina ne wadda ya taɓa kilishin shine Allah ya kawar mata da duk wata damuwanta na nan duniya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ji fiyayyen halitta kenan. Ni ɗan Hamza na gaishe ka ya Rasulallahi. Allah ka ba mu albarkacin Annabi, Allah ka ba mu albarkacin yawun bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana dan shi, Allah ka yi mana dan shi. Ya Allah ka sa albarkacin yawun bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kawar mana da dukkanin damuwanmu duniya da lahira. An Hamza ke gaishe ka ya Rasulallahi. Wannan kenan ɗan takaitaccen tuni da zan yi a gare mu. Don haka zan wuce zuwa cikin labarin littafin Dr. Khalil, sai ku kasance da ɗan Hamza domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin. A littafi na uku dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To za mu ɗora daga nan wajen a cikin littafi na huɗu. Hakan ya sa nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Sai ku kasance da taskar ɗan Hamza. Kana kuma wannan labari na Dr. Khalil kuna ta sauraron shi ne daga bakin ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ni dai sai dai in ce na gode da addu'o'inku da kulawarku gare ni. Mu je zuwa. Dr. Khalil, wadda Khalisat Haidar ta rubuto muku shi. A littafi na uku da mun tsaya ne inda ta baiwa Momi labari. Wai da amincewarki zai ƙara aure Fatima? Ashina ta ɗago kai tana kallon Khalil, ta ga wani mugun kallo da yake mata, ta sunkuyar da kanta da sauri kamar za ta yi kuka, ta ce, eh to, Momi ɗazun ne yake gaya mini, wai duk zancen da kika yi mini in mun zo gida in ce eh na sani kuma na amince, idan ba haka ba sai ya yi mini abin da ban taɓa tunani ba. Ta fashe da kuka ta ce, Momi wallahi ban sani ba, ban sani ba, ban san ashe aure zai yi ba, bai gaya mini ba. Ta a littafi na uku dai ina ga inda muka kwana kenan yanzu kuma da yardan Allah daga nan wajen zan ɗora a littafi na huɗu. Don haka nake cewa ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Dr. Khalil, littafi na huɗu.
Khalil ya kasa daina ma kallon Ashna cike da mamakin kallon da yake mata, yana kallon inda take, duk da dai bai yi mamakin abin da ta yi ba, saboda ya san za ta iya aikata fiye da hakan ma a rayuwa. Da ƙyar ya iya mai da dubansa ga Ummi, wadda ya ga ita shi kawai take kallo. Sun koyar da kansa. Ummi ta ce, "Shikenan, tashi ka bar min ɗaki na." Ai babu musu, yadda ya ga ranta ya ɓace ya miƙe ya bar ɗaki yana kallon Ashna ya fice daga ɗaki. Sai a nan Ashna ta ɗago tana kallon Ummi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Momi, wallahi duka na zai in mun koma gida. Dan Allah Ummi, ya bar ni a nan na kwana." Da mamaki Ummi ta ce, "Duka kuma? Ta yaya duka?" Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Wallahi Ummi, duka na zai yi, zai dake ni." Ummi ta ma rasa me za ta ce, kawai ta tashi ta fice daga ɗakin. Ashna ta bi ta da kallo tana murmushi. 10 saura sannan ta dawo ta ce, "Tashi ki bi mijinki ku tafi gida, sa hijabinki." Ashna ta zaro ido da tsorata har idonta sun kawo ruwa, sannan ta ce, "Don Allah Ummi, na yi tsammanin kwana za mu yi, in muka je gida Allah zai dake ni." Khalil ya shigo ɗakin yana kallon Ashna inda Ummi take kallon ta, ta zama wata kalar tausayi. "Tashi mu je, ke nake jira." Ashna ta juya da sauri tana kallon Ummi kamar za ta yi kuka. Ummi ta ce, "Kar ki damu, tashi ki tafi, gobe da safe zai kamin ki." Miƙewa ta yi ta ɗauki hijabin da ta sa, tuni gabanta ya soma faɗuwa. Ta fice tana yi ma Ummi sai da safe daga ɗakin, ya bi bayanta har suka isa gida. Khalil bai ce mata komai ba har karkarwan sanyi ta fara yi na tsoro, amma ko kaɗan hakan bai nuna wani abu a fuskarta ba. Sai dai yana jiranta ta fito ne sannan ya kulle motarsa ya nufi cikin gida. Ta shiga tana jan kafarta kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki, tana bin sa a baya. Oho, kowane irin duka yau kuma zan sha sai Allah. Ki shiga fa. Shi kuma jiranta yake ta shigo falo ya rufe abin shi ya gaba. Ga tana tsaye tana kallo, fuskan nan nashi a ɗaure, bai ma san tana yi ba ita ma inda take wani harara, jira kawai yake ta shigo rufe ƙofar. Ganin ba ta da niyyar shigowa ne ya daga kai yana kallon ta, ta saurin kau da kanta ta ki shiga falon ɗin. Ya juya ya nufi sama abin shi ya haura sama. Ta kusa minti 30 tana leƙe daga bakin ƙofar falon ɗin, ga wani mugun bacci da take ji. Daga ƙarshe dai tana ji tana gani, don haka sai kawai ta yi shahada ta shigo falon kamar za ta yi kuka. Ta rufe ƙofa ta nufi cikin falo ta zauna har bacci ya soma ɗaukanta. A zaune inda take sai ta ji kamar motsin mutum a kusa da ita. Ta miƙe a tsorace ta gan shi a tsaye a gabanta. Ya duka ya ɗauki remote sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Ni ba ni da lokacin ki a halin yanzu, ba ma take nake ba." Ya kashe wutan falon, ya kashe TV, sannan ya haura sama. Ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Matsoracin banza, Momi dai ta ce kar ka taɓa ni, ba wani baka da lokaci na." Ta nufi sama a zuciyarta fal da murna ta buɗe ɗaki ta shige. Washe gari da safe Khalil ya kai ta gida gun umminsa kamar yadda ta bashi umarni. Babu yabo babu fallasa ta amsa gaisuwar shi kamar da ƙyar ya fice daga gidan gaba ɗaya. Ummi na kallon Ashna ta ce, "Kina ji na Fatima? Daga halin yanzu da ake ciki ki kwantar da hankalinki. In har ina raye a doron ƙasa to ba zan taɓa bari Khalil ya wulaƙanta ki ba. Ki ƙyale shi, ki bar shi ya aurensa. Kar ki tada hankalinki, kin ji?" Da mamaki Ummi ta wannan magana, sai kuma ta ga Ashna ta yi murmushi sosai ta ce, "Momi, ni dama ban ɗaga hankalina ba, ba ni da damuwa akan haka." Da rana Khalil ya zo tafiya da Ashna gida, ko kaɗan bai ji daɗin yadda Ummi take da shashan magani da shi take amsa masa gaisuwa ba. Ashna ta yi ma Ummi sallama ta sa hijabinta ta bi bayan Khalil. Yana gama fakin a gida ya buɗe mota ya nufi cikin gida ba tare da ya tsaya kulle ba, ya barta a cikin motar. Washe gari Lahadi ma haka ya kasance. Yana kwance a ɗakin sai lumshe idonsa kamar mai jin bacci. Ya ji an danna ƙararrawa, ya miƙe zaune yana duba agogonsa na 10 da kusan rabi. To waye kuma wannan? Tashi ya fita yana daga ɗakin ɗin domin zuwa ganin wadda ke bakin ƙofa. Najib ya tarar a tsaye yana ta kiransa. Najib ya ce, "Bacci kake ne?" Khalil ya ce, "Na tashi tun safe, hanya ne kawai." Ya ba shi ya shigo falon sannan yake tambayar sa daga inda yake. Najib ya ce, "Gida mana." Ashna ta fito daga kicin sanye da dogon rigar baccinta har ƙasa, fin kolo mai tsantsi, gashin nan nata mai kyau wadda ta daure da ribon baki, hannunta riƙe da kofi na tea. Khalil ya juya da sauri da kuma mamaki yake kallonta, dan bai san tana ƙasa ba da ba zai buɗe ƙofar ba. Kallonta kawai Najib yake, ko kifta ido baya yi. Wani irin tsawa da ya razana ya daka mata ne ya dan razana ta ya mata, wadda ya sa hakan ya ce, "Me ya sauko da ke?" Tsayawa kawai kallonsa ta yi kamar wata shashasha, domin ita abin dariya ya bata. Khalil ya juya yana kallon Najib, har lokacin bai kifta ido daga kallon da yake mata ba. A fusace ya kanta Ta sa ihu, ta juya za ta koma kicin, da gudu ya cafko ta. Don tsabar tsoro ma ta kasa wani abu, ta sake kofin da ke hannunta tana ihu. Janta yayi daga wajen ɗin da sauri, ganin kofin da ya tarwatse, ga ruwan ti da ya zube, bata ankara ba kawai sai ta ji ya ɗauke ta da wani wawan mari, ya ɗauke ta kamar yar bebi ya nufi sama da ita. Ɗakin ta ya buɗe, je jefa ta ciki, ya kulle, ya nuna ta da ɗan yatsa, ce, "Idan kika sauko ƙasa falon nan, sai na kusan fasa miki kai." Bai jira abin da za ta ce bai fice daga ɗakin ya sauko ƙasa. Sai a lokacin Najib ya sauke ajiyar zuciya ya zauna. Khalil ya haɗa rai ya nufi kicin, ya ɗauko komai, ya zo gyara wurin nan ne, kwashe kwalaben kofin da ya fashe. Sai da ya gama gyara komai ya juyar da kallon saurin Najib, sai, "Ya aka ne gaye, any problem?" Najib ya ajiyar zuciya ce, "Wai wannan ita ce yarinyar da ka aura?" Khalil ya yi magana, ya ji muryar Ashinata a bayansu. Da mamaki ya miƙe yana kallon ta, ya ma rasa me zai ce mata. To me zai yi? To wai ita wannan wace irin mutum ce? Tambayar da ya ma kansa kenan a zuciyarsa. Ya ci gaba da kallon ta, ta galla masa harara ta ce, "To wai saboda kayi bako ne shikenan sai na ta zama da yunwa, ba zan nemi abin da zan sa a cikina ba?" Najib ya fashe da dariya har da kyakyatawa. A fusace Khalil ya kanta. Da dai ta yi tunanin gudu, kafin ma hakan din har ya riga kama ta, sai ya koma sama da ita, ya buɗe ɗakin, sai ya tura ta a ciki da ƙarfi, sai ya kulle da ki, ya jingino a jikin bango ya dafe kansa, yana tunanin me zai ma yarinyar nan ne ya ji ya huce abin da ta yi masa, wadda ya niyyar mata a da da kuma na yanzu wadda ta tura masa haushi. Kuka take tana buga ƙofa, ya ƙi buɗe. Ya sauko ƙasa, Najib ce, "Haba doctor, ka bar ta ta yi harkan gabanta mana, me ta tsare maka anan? Ko kuma in ce me ta tsare mana?" Kallon banza Khalil ya masa, ya ce a tsaki ya ce, "Look, idan babu takamaiman abin da ya kaka gidana, ka tashi ka bar min gidana ka tafi kawai, ni kwanciya zan yi." Najib ya haɗa ya ce, "Kaga wulaƙancin ka ne fa yake damuna da kai. Is there anything wrong a zuwa na da nayi? Idan har da wani abu wadda ba daidai ba, sai in tashi in bar maka gidan Kamala." Khalil ya yi murmushi, ya yi kwanciyarsa akan kujera tusita wadda yake zaune, ya ce, "Allah baka haƙuri." Najib ya ce, "To yanzu dai wannan ita ce yarinyar da ka aura? Tambayar ka ne ai." Khalil ya ce, "Ita ce." Najib ya shiru, sannan ya ce, "Ka yi yadda na ce maka kuwa?" Miƙewa ya da sauri ya zauna yana kallon sa ya ce, "Look, babu abin da zan bari ya shiga tsakaninmu. Ni dai na san kawai zan yi romance ɗinta, na yi kuma sau biyu tamin yarinya ne da yawa ba kaɗan ba, don haka zan wahalar da kaina ne kawai. In ka ga na yi sha'awarta, to ina gani fa na wani lokaci ne, amma haka kawai ba ta bani sha'awa. Ina da manya-manyan mata irin su Amisha da sauransu." Najib ya shafa gemunsa ya ce, "To ka sake ta mana kawai, ka daina ɓata lokacinka a kanta." Khalil ya ce, "Shi ne kaɗai abin da zan yi, amma dai ba yanzu ba." Najib bai sake cewa komai ba sai kawai tsaki da ya yi. Ƙarfe 12:30 Najib ya bar gidan Khalil, ya raka shi har gun motarsa, ya dawo nufi ɗakinsa, ya buɗe, ya tura ta, ya shige. A hankali ya tarar da ita kwance akan kujera, ta juya baya. Ya ƙariso kusa da ita hankali ya duka yana kallon fuskanta, wai duk a tunaninsa bacci take. Ido huɗu suka yi, ya koma da baya da sauri. Ta miƙe a zaune, ta fuskan nan a ɗaure, ta ce, "Me kake wani leƙa ido na?" Ya ɗauke kai ya tashi ya ɗakin shi ya buɗe, yana nuna mata hanyar waje ta tashi ta fita. Miƙewa ta fice daga ɗakin kamar za ta tashi sama. Ya bi ta da kallo har ta sauka ƙasa, sannan ya murmushi ya kulle ɗakinsa. Washe gari Ashina tana cikin kicin tana girkin na rana, shinkafa da miya ne wadda za ta ci. Sai gunguni take ita ɗaya a kicin ɗin kamar wadda za ta yi kuka, tana cewa, "Ni na gaji wallahi da wannan wahala, yaushe rabon mutum da ya ci nama, kullum abinci lami, to Allah ya isa mini, tunda dai ba haka ake a gidanmu ba." Jin an buɗe ƙofar ne yasa ta yi shiru tana sauraron ta ji wadda zai shigo. Shirun da ta ji ne yasa ta leƙa falo, ta ga Mina a tsaye. Da sauri ta fito tana washe baki, "La ashe ke ce Mina, sannu da zuwa." Mina ta ce, "Baya nan ko? Dan ni fa ba zan yadda a gidan nan ba, dan ban yarda da masu gadin nan ba." Ashina ta yi dariya ta ce, "Baya nan." Mina ta zauna a tsakiyar falon. In ta shiga buɗe jakarta ta ciro kwalin waya ƙarama mai kyau Tecno ne da ɗan envelope fari ƙarami, ta ce, "Ga wayar da na saya miki, wannan kuma maganin da kika tambaya ne, gashi nan." Ta galla mata harara ta ce, "Bayan na gama period ɗin, ai mutum kawai dai mutuwa ne da ban yi ba wallahi." Mina ta ce, "Ayya, wallahi momi ce ta hana ni fita, ki daure kawai." Daurewa kawai na. Ashina ta yi dariya ta ce, "Yayanki ne ya mini allura." Mina ta ce, "A anya Abin arziki kenan, an yi abin arziki su Khalil. Ashina ta yi dariya, ta ɗauki wayarta tana duba, ta ce, "Amma yana da kyau, bari na ɗauko nambar mu gwada kira. In dai kin samin kuɗi ko?" Mina ta ce, "Ke, Zinat fa ta koma gidansu tun shekaran jiya." Ashina ta dafi ƙirji ta ce, "Ki ce wallahi." Mina ta ce, "Wallahi kuwa, ni ban ma san yadda aka yi ba ma, duk bin kwakwafi na da ake yi ni ban gane komai ba wallahi, ya gama abin shi ya mai da ita." Ashina har jikinta ya sanyi, ta ce, "To ai ma bai ɓaci ba, still dai sai na kira sa, ai ba zan san, ai bai san Khalil ne ya sace yarsa ba." Mina ta fashe da dariya ta ce, "Ni kina ban mamaki, ke Khalil sunansa ba Khalid ba fa, Khalil sunansa ba Khalid ba." Ashina ta ce, "Ayya." Ƙararrawa da suka ji an danna suka miƙe a tsorace lokaci ɗaya ta ce, "Waye?" Muryar masu gadi ta ji. Ashina ta ce, "Ya aka yi?" Suka ce, "Oga ne ya ce a shigo da Mina." Ta ce, "Ya ne?" Ya ce, "Oga ne ya ce a shigo da Mina." Ta ce, "Ya dawo ne?" Suka ce, "Eh." Sama ta nufa da gudu har tana faɗuwa. Ashina ta ɗauki wayarta da sauri ta nufi sama domin ta ɓoye, sai kawai sai da ta ɓoye ta fito ta buɗe musu ƙofa, ta ga akwatuna huɗu a bakin ƙofa. A daidai lokacin da Khalil ya ƙariso ya ce, "Ku shiga da su mana." Waje ta ba su suka shiga da akwatuna, tana bin su da kallo. Khalil yana shigowa falon yake bin su da kallo, ina da kallo, ce, Me kike ɓoyewa? Me yake ƙonewa kuma a kicin?" Da gudu ta nufi kicin tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya bi ta a baya da sauri, tana shiga kicin ɗin ta sa ihu bayan ta sauke miyar da duk ta miyar, ta durƙusa ƙasa da sauri ta ci gaba da ihunta. Ba ƙaramin tsorata shi ta yi bai durƙusa gaban ta ya ɗago ta, duk a tunanin shi wani abu ne ya shiga idonta ko ta ƙone. A ruɗe yake tambayar ta, "Menene? Kin bari ya shiga fuskar ki ko?" Kin ɗagowa ta ya ce, "Da Allah tsaya ki ga min me ya shiga idon naki." Da ƙyar ta bari ya ɗaga kanta yana kallon idonta, ko ɗigon hawaye babu, ce, "Fun uba, me ya shiga idonki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Miyar da na sha wahala ne ta ƙone, shine kike wannan ihun dan ubanki?" Allah sarki, wannan kenan daga littafin Dr. Khalil, littafi na huɗu, farko kuma somin taɓi. Kallonta kawai Khalil yake cike da mamaki ya tsaya, ta zame jikinta daga riƙon da ya mata, ta shiga komawa baya a hankali tana hararansa. Miƙewa ya a fusace ya yi wani irin bol da abin da ke gabanta, ita ma ture ta ya fice daga kicin ɗin. Dariya ta sa har da kyalkyalewa tana bin shi da kallo, sannan ta miƙe, sai ta ja tsaki ta fice daga kicin ɗin. Falo ta same shi ya kwantar da akwatunan nan yana yamma masu gadin inda suka ajiye suka fita. Ta ƙariso falo tana kallon akwati ba tare da ta ya kalle ta ba, fuska a ɗaure ce, "Gashi nan na faɗar kishiya ne, ba dan kin isa na miki ba, sai dan bisa umarnin mahaifiyata." Murmushi Ashina ta yi har da washe haƙora, ya ɗago yana kallon ta, ganin abin da take ne tsaya yana kallon ta. Ta ɗan taɓe baki tana daga kafaɗa ta ce, "Ni na yafe wallahi, ka ƙara ma wanda zaka aura kawai." A wanda ya daka mata ne ce, "To ki zo ki sa ni na yi hakan." Ta ce, "To ai dole ne, na ce ba na so ko." Ta ƙarishe magananta tana hararansa. Ficewa ya daga falon domin zuwa gun masu gadi ya sa su su kwashe akwatunan su mayar masa cikin mota. Takalma ya gani a bakin ƙofa, da mamaki yake kallon su. Can ya kwashe su yana kallon ta ya ce, "Takalman waye wannan?" Da sauri fuskanta a ɗaure ta ce, "Nawa." Wani irin kallo ya shiga mata, lokaci guda yake bin falon da kallo kamar mai son gano wani abu. Cikin falon ta ga yayi ya nufi sama, da gudu ta bi bayansa tana cewa, "Ina zaka je?" Bai kalle ta bai shiga haurawa. Ta hau sama da gudu ta sha gabansa tana zaro ido ta ce, "Ina zaka?" Hankaɗe ta yi da ƙarfin tsiya ta yi baya za ta faɗi, ya sauri kuma ya taro ta, ta faɗo a kansa. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, ta sa kuka. Ya matsar da ita gefe zai wuce, ta sake shan gabansa cikin kuka ta ce, "Sai ka faɗa min inda zaka." A nitse yake kallon ta ce, "Ina ruwanki da inda zani?" Bai jira abin da za ta ce bai tura ta, ya ture ta daga gabansa ya hau sama daga ɗakinta. Ɗakinta kawai ta ga ya buɗe, ta sa ihu ta bisa da gudu. Da sauri ya shiga ɗakin ya kulle. Ya shiga bin ɗakin da kallo a nitse. Ido huɗu suka yi da Mina da take bayan ƙofa kamar wata munafuka tana kallon sa tamkar Audu da Audu. Juyawa yana kallon ta da kyau ya ce, "Me ya kaki gidana?" Ta ɗaure fuska ta ce, "Momi sai ta aiko ni gun Fatima." Wayarta ya ciro, wayarsa ta ga ya ciro, ko ba a gaya mata ba ta san Momi zai kira. Gashi bata san ta fito ba ma dan ba ta gida. Da sauri ta ce, "Ni babu wanda ya aiko ni ba, na zo gaida Fatima ne." Ashina ta zo ɗaki hararansa ta ce, "To me idan ta zo gidan nan zaka wani Ai bata ƙarasa rufe baki ba sai da ya sauka mata lafiyayyun marurruka guda biyu. Ta dafe kunci a gigice tana kallon sa sumsum. Mina ta fita ƙofa, za ta fita da sauri ya fisgo ta. Ya mata wani mugun kallo, sannan ya shiga janta tana bin sa a baya har suka sauko. Ita dai bin sa take yi, bata ce komai ba don mugun tsorata da ta yi tun daga Khalil. Daga gate ya nufa da ita ya jefa ta waje, ya juya yana kallon su. Mai gadi ya ce, "Don me za ku dinga barin mutane na shiga min gida? Ina mai gadin nan?" Wadda tuntuni ya miƙe da tsorata cikin ladabi ya ce, "Ce min ta ita yar uwanka ce, oga." Cikin tsawa Khalil ya ce, "To ta ina ta zama yar uwata? Daga yau kar ku sake barinta ta shiga min gida. Ban san ta ba, ban san daga ina take ba." Mai gadi ya ce, "An gama, oga." Mina da take tsaye har lokacin a bakin gate tana yi ma Khalil wani matsiyacin kallo, ta ce, "Da yau ubana bai da gida da sai na yi kuka, amma yanzu sai dai kawai na yi shewa. Kana talaka har ka isa ka gaya min maganan gida? Ka san waye ubana ai, kai za ka iya ba da bayanin shi, ka san waye." Tsaki ta ja ta yi masa wani matsiyacin kallo ta ce, "Nonsense." Tana kaiwa nan ta nufi titi, abinda da sauri sauri ta binta kawai Khalil ya da kallo. Lokaci ɗaya sake murmushi yana gyaɗa kai ya ce, "Zan yi maganin ki yarinya, sai kin yi da na sanin yi min wannan magana da kika yi." Ya sake yi wa masu gadi kashedi kar su ƙara barin wani shigo masa gida. Ya nufi gida ya tarar da Ashna a bakin matakalan nan tana zaune kuka take, ya dafe tana dafe da kwancinta. Wani razanannen tsawa da ya mata ne ce, "Ki bar mini falon nan." Ta tashi ta miƙe ta ci gaba da kukanta, ta haura sama da sauri. Da daddare tana kwance ta ji an turo ƙofa, ta juya tana kallo ƙofar. Ya shigo ɗaki riƙe da leda a hannunsa. Kallo ɗaya ya mata ya ajiye ledan daga bakin ƙofar ya fice daga ɗakin. Sai da ta ji ya shiga ɗakinsa ta sauko ta ɗauko ledan ta buɗe ta fara cin abinci. Yunwa ai ba ƙanwar uwarki ba ce.
Allah sarki, haka ya kasance. Washe gari da safe Ashna na jin fitar motar Khalil. Da yamma ta ciro wayar da Mina ta sayo mata. Da sauri kuwa ta daddana lambobin nan, ta yi hamdala na fitarsa a zuciyarta, domin tun safe take jira ya fita, amma bata san me ya hana shi fita ba. Takardar da ta rubuta namban dad ɗin Zinat ta adana a jakarta, ta ɗauko ta kwashe lambar wayar ɗin ta yi dialing. Babu ɓata lokaci namban ta shiga. Ta yi ta zaman jira, ta yi murmushin mugunta tana jira a ɗaga, amma har ya gama ba a ɗaga ba. Ta ƙara kira ba a ɗaga ba. Ta ce ai dole ne zai kira daga baya. Namban mom ɗinta ta kira, bugu biyu ta ɗauka. Ashina na murmushi ta ce, "Momi na." Momi ta amsa daga baya kuma ɓangaren Ashnat. Bayan sun gaisa cike da jin daɗin muryar mom ɗinta, kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, wai har yanzu Ashfat ba za ta zo gidana ba?" Momi ta ce, "Za ta zo mana, kar ki damu. Da fatan dai kuna zaune lafiya." A sanye ta ce, "Lafiya lau, momi. Abba na fa?" Momi ta ce, "Yana nan lafiya." A hankali ta ce, "Momi, zan iya kiransa yanzu?" Ta ɗan yi shiru ta ce, "To ki kira sa mana." Ashna ta ce, "To bari in kira sa na gani." A sanye ta katse kiran, sannan ta yi dialing ɗin nan dad ɗinta. Gabanta na faɗuwa ta kara a kunnenta, zuciyarta ya kusa shigewa cikin jikinta lokacin da yake ringing. Bugu uku ya ɗaga tare da sallama. Da ƙyar ta iya buɗan baki ta amsa sallamar, muryar ta na rawa. A hankali ta ce, "Ina yini, Abba?" "Lafiya lau," ya amsa a taƙaice. A sanye ta ce, "Abba, ni ce fa." Ya ce, "Kewa?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Fatima ce, Abba." Ba yabo ba fallasa ya ce, "Kina lafiya?" Nan da na hawa ya cika idonta, ta shiga gyaɗa masa kai kamar yana kallon ta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Eh, Abba." Ya ce, "To madalla, na gode da gaisuwa." Bai jira ma me za ta ce bai katse kiran. Ashna ta fashe da kuka duk da jin irin amsin nan nata da ya mata ya yi mata. Mominta kuma ta kira ta gaya mata yadda suka yi da abbanta, hawa yana bin kuncinta. Momi ta ce, "To ki yi haƙuri mana, wata rana Allah zai bayyana gaskiya. Da fatan dai babu wata matsala." Ta ce, "Babu komai, momi, amma dai ina so in zo gida. Dan Allah ki taya ni roƙon Abba ya bar ni in zo gida." Cikin kuka ta ƙarasa maganar ta. A sanye momi ta ce, "Zan masa magana, Fatima, sai in gaya miki yadda muka yi duka. Wannan layin ki ne?" Ashna ta goge hawayenta ta ce, "Eh, nawa ne, momi. An jima zan kira ki da daddare." A haka suka yi sallama da mom ɗinta, ta shiga rusa kuka, kukan takaici bata mata takaicin ɓata mata rayuwarta da aka yi gaba ɗaya, aka raba ta da uwanta da ubanta Dr. Khalil ya ko kaɗan bata ji shigowarsa gidan ba, kawai sai ta ji buɗe ƙofar. Da sauri kuwa tana kallon ƙofar, hawaye yana bin kuncinta. Kau da kai ta yi da sauri tana ci gaba da kukanta. Tsayawa ya a bakin ƙofar yana kallon ta, ya ƙariso ɗakin ya tsaya gaban ta, fuska a ɗaure ce, "Me ya faru?"
Ta yi tsaki ta miƙe ta nufi bathroom ɗinta, ya fisgo ta, ta faɗo jikinsa, ta fashe da wani matsanancin kuka, ta shiga ture sa, amma ina, ya ƙi sake ta, dan kanta ta gaji ta yi lamo a jikinsa tana shashshekar kuka. Ya ɗago kanta yana kallon fuskanta da idanuwanta, tana kasa cewa komai ta yi sai shashshekar kuka kawai da take yi. Ta kau da kanta da sauri, sannan sai ya ce, "Kukan me kike?" Ta fashe da wani sabon kuka ta ce, "Gidanmu zan tafi." Kamar dai ba zai ce komai ba, yana mata mugun kallo, sai ya ce san dai ya ce, "To me za ki je ki a gida?" Ta ɗago kai ta galla masa harara ta ce, "Mamata da ƴan uwana nake so in je in gani." Tsaki ya juya ture ta gefe ya ce, "Mafarki kike yi." Sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Har dare dai Ashfat bata bar kukan da take ba. Wani mugun tsaron Khalil ne kawai ya ƙara shiga zuciyarta, don kanta ta gaji da kukan nan. Ƙarfe 10 sannan ta shiga bayi ta yi wanka ta fito. Rigar baccinta ƙarama ta saka. Bayan ta gama shafe-shafenta ne ta ɗauki wayarta ta wadda yake ƙarƙashin filo da mamakin me yasa baban Zinat bai kira ta ba bayan ya ga miss call ɗinta ne kuwa. Ta kalli agogo ta ga lokaci ya ja aikuwa. A zuciyarta ta ce, "Ai gobe zan sake kiranka." Mominta ta kira bata ɗaga ba, ta san kila tana ɗakin Abba. Za ta ajiye waya sai ta tuno da Ummi. Da sauri ta sa nambar ta ta kira ta. Bugu ɗaya Ummi ta ɗaga, ta mata bayani. "Asna, ke ce? Ya kike? Kun fara exam ɗin ne?" Ummi ta ce, "Wallahi saura sati 2. Yanzu baki roƙe sa ba kenan bare ki dawo." Asna dai ji ta yi kamar ta sa kuka, ta ce, "Na san ba zai bar ni ba ko da na gaya masa. Wayyo Allah na." Ummi ta ce, "A'a, amma dai gaskiya ban ji daɗi ba. Yana da kyau da yake masa magana. Yauwa mum ɗinsa na so na ai. Kila idan na gaya mata maganar ɗin za ta ce ya bar ni, domin yana jin maganar ta sosai." Kamar za ta yi kuka ta ƙara shi maganar. Ummi ta ce, "Yauwa, to ki mata magana." Asna ta ce, "To na gode, zan mata magana." A sanye ta katse kiran, ta kwanta ta yi jigum. Take ta tuno da Usman, ta miƙe da sauri ta yi dialing ɗin lambar shi, ya shiga ringing ya ɗauka. Wani irin daɗi ta ji har cikin ranta daga jin hakan. Ya ɗaga, ta dafe ƙirjinta, muryar ta na rawa, idon ta na zubar da ruwa. Da murya mai sanyi da daɗin sauraro ta jiya mata sallama, ta amsa muryanta a hankali, idonta ta limshe, sunanta ta ji ya kira. Da mugun mamaki ya ce, "Ashna." Ta buɗe ido da sauri ta yi yar dariya ta ce, "Na'am." "Ashe baka mance da muryata ba, my dear." Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Don me zan mance da muryar ki, Fatima? Me yasa kika mini haka, Fatima?" Kamar zai yi kuka ya ƙara shi maganar, idanunta ya sake kawo ruwa, tana muryar tana rawa ta ce, "Ba laifina bane, ba laifina bane." Kuka ta fashe masa da shi a hankali ta ce, "Kar ka damu da ni, taka ce, I promise you that." Da ƙyar ya ce, "Kin fito ne?" Ta girgiza kai, hawaye yana bin kuncinta, ta ce, "A'a, amma in Allah yadda na kusa fitowa very soon." A sanye ya ce, "To Allah ya sa." Ranar ma na je gaida momi, hira suka yi sosai irin nasu ta masoya. Ita kanta ta san duk duniya babu wadda take so kaman Usman. Har kusan 12 waya suke. Lokaci ɗaya ta ji an buɗe ɗakinta, inda Allah ya taimake ta duk wutan ɗakin a kashe suke. Sai kawai ta kashe wayan da sauri gaba ɗaya, ta tura ta ƙarƙashin filo, ta rufe ido kamar mai bacci. Gabanta faɗuwa yake. Kunna wutan ɗakin ya ce, "Ke da waye na ji kamar kina magana? Ina ta miki magana ba ke amsa ba." Kamar mai bacci take, gabanta na faɗuwa. Ya ƙariso kusa da gadon nan yana kallon ta. A hankali ya duba dab da ita yana kallon ƙirjinta wadda kusan rabi a waje yake kan dogayen ƙafafuwanta. Nan ya ɗora idanunsa da wadda yake wandon ma iyakar gwiwa ne. Wani kasala ne ya dirar masa nan take, ya haɗe yawo da ƙyar yana kallon fuskanta. Ita dai banda bugawa babu abin da zuciyarta ke yi. Miƙewa ya da ƙyar kamar wadda ya sha wani abu, ya nufi gun suite ɗin ɗakin, ya kashe wutar, ya dawo gadon. A tsaurace Ashna ta miƙe zaune. Bata ma bari ya ƙariso kusa da gadon ba, ta miƙe da sauri za ta sauka. Ya fisgo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa, suka faɗo kan gadon. Kuka ta sa jikinta na rawa, muryar ta na rawa, ta ce, "Don girman Allah kai." Toshe bakinta ya da hannunsa, ya kankame ta, ya fara kissing ɗin wuyanta cikin wata kasalalliyar murya kamar wani mashayin giya ya ce, "Haƙƙina a yau zaki bani, ko ban miki ƙoƙari ba ne kam?" Asna ta zaro ido kamar yana ganin ta, ta fashe da wani matsanancin kuka, "Ni na shiga uku, wallahi ban gane me kake nufi ba." Bakinsa kawai ta ji a cikin nata. Lokaci ɗaya ta ji wani irin yanayi na abubuwa da suka zo mata kusan su Su ma ta yi saboda tsoro, babu abin da kuma razana ta sai irin yadda ta je yana ƙoƙarin cire rigar jikinta. Ta riƙe rigar nan gam, jikinta na rawa tana bari. Ta shiga cewa, "Ka yi ma Allah ka rufa mini asiri, ni yarinya ce ƙarama, me za ka samu a jikina?" Ko kaɗan bai san tana yi ba, kamar mara hankali kawai ya zame mata. Ya raba ta da rigar jikinta da ƙarfi, ta sa ihu a tsorace, ya toshe bakinta da sauri, yake mai da numfashi, babu inda baya rawa a jikinta don tsoro. Duk kokuwan da take yi da shi, hakan bai hana sa raba ta da komai na jikinta ba, don ƙarfi ya gwada mata. Nan da nan ta yi laushi gaba ɗaya, ba yadda ta iya, ta rungume shi tana kuka sosai, take cewa, "Don Allah doctor, ka tausaya mini, ba zan iya ba, please." Khalil bai san tana yi ba. Ita dai daga wannan wurin bata ma sake sanin me ya faru ba. Su ma ta yi, mutuwa ta yi, sai Allah. Eh to, za ma ki san me ya faru ai. Khalil ya miƙe da sauri, ya miƙe ya zauna yana kallonta da idanunsa wadda suka sauya kala, ya ɗago ta ya rungume ta, sannan ya fara mai da numfashi. Sai da ya jima a haka ya dawo normal tukun, ya kwantar da ita a hankali, ya miƙe ya nufi bathroom ɗinta. A nan ne a hankali ta buɗe idanunta wadda suka kumbura da kuka da asuba. Da ta tuno abin da ya faru kuwa, ta ga wani irin yanayi na mugun ciwo da kanta ke yi mata ko ina. Kawai ta shiga bin ɗakin da kallo kamar mai son tuno wani abu da ya faru. Lokaci ɗaya kuma da ta tuno da abin da ya faru jiya da daddare, ai da sauri ta gigice, ta miƙe zaune, ta sauko daga gadon, ta fashe da kuka, ta fara bin ko ina na jikinta da kallo. A tsorace dai bata ga alamar komai ba, kayan baccinta kuma ga su nan a jikinta. Mai da dubanta ta kan gadon, ta ga babu komai. Duk da haka dai bata fasa kukan da take ba. Buɗe ƙofar ɗakin da ta je an yi ne da sauri ta fara kallon ƙofar. Yana tsaye ya harɗe hannunsa a bakin ƙofa yana kallon ta. Kau da kai ta da sauri ta ci gaba da kukanta. Ya ƙariso ɗakin, tana ganin haka ta tashi ta yi bathroom da sauri, ya riƙe ta kafin ta shiga yana kallon fuskanta. "Kin dama kin bari ai." Rufe idanunta ta yi gamkin bari ta yi su haɗa ido, sai kuka take. Murya can ƙasa ya ce, "Kin tsorata ne? Kin tsorata kenan jiya dan kar ki bani haƙƙina." Kau da kai ta yi lokaci ɗaya kuma ya ɗaure fuska, ita ma ta ɗaure. Ya murmushi, ya shafi sajensa, ya ce, "To na gano maganin ki yanzu." Bata sake ce mishi komai ba, haka ya gama. Ita dai ba abin da take cewa sai gabanta kawai sai faɗuwa yake. Hannunsa ta ga ya ɗora akan ƙirjinta yana mata wani irin yanayi da wani irin kallo. Ta buge hannunsa a tsorace, wani murmushi ya ka yana kallon kyakkyawan fuskanta ya ce, "Very soon zan baki matsayi na matata, dan kawai na dinga hutawa da ke, saboda na ga alamar zaki yi ni'ima sosai da ruwa. Ke kuma taimakon kanki zaki, ni ma kuma taimakon ki zan yi." A fusace ta ture shi ganin yana neman ya rungume ta. Muryar tana rawa ta ce, "Ni ba matarka bace, na fi ƙarfin zama hakan, na fi ƙarfin ka." Dariya yana kallon ta da mamaki ya ce, "Haka kika ce ko? To Allah ya kai mu dare. Ba su ma zaki ba, ko mutuwa zaki sai na yi abin da zan yi. Ko fisgi fisgan mutuwa kike yi, to sai na yi kafin ran ya gama fita." Ihu ta sa domin ba ta son jin abin da zai ce. Jikinta babu kwari, ta durƙusa a wajen tana matsanancin kuka, tana girgiza kanta, ta ce, "Wallahi wallahi Allah ya fi ka, ba abin da za ka yi, babu abin da ka isa ka min. Allah ba zai baka iko a kaina ba, insha Allahu da budurci na zan bar gidanka kamar yadda ka same ni. Dan ka cuce ni ne, ni ban cuce ka ba, mugu kawai azzalumi, kuma baka isa ka min komai ba. Budurci na dai ina gaya maka ba naka ba ne." Bai ce mata komai ba, ta ci gaba da kukanta ita ma iya ƙarfinta, dariya ya iya ƙarfinsa, zuciyarta na ta farfasa. Gashi ba abin da za ta iya yi mishi. Sai to za ki yi bayani ai later. Juyawa ya fice daga ɗakin. Har haka ta wuni a wannan rana, in banda kuka ba abin da take yi. Har yamma tana nan a inda ya barta, in banda sallah ba abin da ya tada ita. Da zaran ta yi sallan kuma wannan wurin kamar tsafi za ta dawo ta ci gaba da kukanta a wurin. A daga inda ta tsaya za ta ɗora. Duk abin duniya ya ishe ta, babu abin da ke ɗaga mata hankali. Inda ta ji ya ce za ta yi bayani, ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Haka ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya, gani take yi za ta wahala. Yunwa na neman yi mata illa ne sa ta miƙe ta nufi bayi ta wanke bakinta, ta sauko ƙasa. Wajen ƙarfe 2 ta dafa indomi ta haɗa da ti, sannan ta dawo sama ta tura abincin da ƙyar domin bata ma Ba ta jin daɗinsa. Bayan kusan minti wai kusan 5:30, Khalil ya gama komai na ofis, ya dawo ya durƙusa, yana durƙushe kusa da show glass ɗin nan na magungunan da ke ofishinsa, yana zuba wasu magani. Najib ne ya shigo tare da cewar, "Kana nan dai har yanzu?" Ɓoye maganin hannunsa Khalil ya yi da sauri. Najib ya ƙariso kan tebur ɗin yana kallon magungunan, sun kai kala nawa wadda suke kai. Miƙewa Khalil ya yi domin ya manta da ya ajiye ɗaya akan tebur ɗin. Da mamaki Najib yake kallon sa ya ce, "Me za ka yi da wannan magani kuma?" Khalil ya yi kamar bai ji sa ba. Ya ƙariso ya karɓi maganin daga hannunsa, ya buɗe jakarsa ya saka. Najib ya yi masa tambaya, kallonsa kawai ya ce, "Wai in tambaye ka mana, me damuwanka ne kam? Wani zan ba ma." Najib ya girgiza kai ya ce, "No, ka faɗi gaskiya, Khalil." Ya yi masa wani mugun kallo ya ce, "Da Allah malam, ka saurara, ka rabu da ni." Najib ya ce, "Ba wani abu ba ne ai, Khalil, ka ƙyale yarinyar nan, ƙaramar yarinya ce. Idan har kai haka zaka ji mata ciwo ne ba kaɗan ba. Idan ka yi amfani da wannan maganin za ka ji mata ciwo. Kai da za ka yi aure nan da sati 2, ka yi haƙuri ka bar ta kawai. Kaga ga Amisha za ka aura, zai fi maka." Najib ya yi magana, hakan ne ya ba wa Khalil mamaki. Tsaki kawai ya ɗauki jakarsa ya wuce ya fita zuwa ya ce, "Zan kulle ofis na ko?" Bai jira ma me zai ce ba, ya nufi ƙofa kawai ya bi sa a baya yana cewa, "Yanzu ba za ka sauraren ba kenan." Sai da Khalil ya kulle ofishinsa sannan ya juyo yana kallon Najib ya ce, "Kai kuma kake cewa in ƙyale ta yau, amma abin da mamaki, can't believe it." Yana kaiwa nan ya gaba ya bar sa a tsaye. Najib ya bi sa da sauri ya ce, "Ai sai da najeran nan na ganta na ga ashe yarinya ce sosai, shi yasa ka ga haka. Please my friend, ka yi haƙuri ka sake ta kawai, kar ka lalata mata rayuwa, she is too young." Da mamaki Khalil ya ci gaba da kallon sa ya ce, "Baka isa ka gaya mini yadda zan yi da matata ba, babu ruwanka da iyalina. Ka san dai abin da ta yi mini, yarinya ce ko? To shikenan." Wani murmushi ya gama yi ya girgiza kai sannan ya nufi motarsa da sauri ya bar Najib a tsaye a wurin. A can gida kuwa, Asnat tana kwance a ɗakinta. Wajen ƙarfe 9 ta ji shigowar Khalil gidan. Miƙewa ta yi a hankali, gabanta na faɗuwa, jikinta babu ƙwari, ta jinginu da jikin gadonta tana jira ya hauro sama ya buɗe ƙofar falonsa. Yana shiga ta haɗe kanta da gwiwa, hawaye masu zafi suka shigo bin kumatunta. Tana zaune har kusan ƙarfe 11. Daga ƙarshe ta miƙe da ƙyar ta nufi ƙofarta ta kulle da ki, sannan ta nufi bathroom ɗinta don yin wanka. Lokacin da ta fito, turare kawai ta shafa, ta ɗauki rigan baccinta ta sa, ta ɗaure gashinta, ta kashe wutar ɗakin, ta nufi gadonta a hankali ta kwanta tare da limshe idonta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Tun cikin bacci ta ji kamar saukan numfashi a wuyanta. Ta farka a tsorace, suka yi ido huɗu da shi ya kunna wutan gefen gado. Gashi da haske babu laifi, kamar mai jin bacci, sai ta ga manyan idanun sannan suna kallon ta. Miƙewa ta ta shiga ƙoƙari tana son gudu, ya riƙe ta, zuciyarta na bugawa tamkar za ta fito waje. Ya fisgo ta jikinta, ta sa kuka da ƙarfi. "Na shiga uku, don Allah ka rabu da ni, please, na roƙe ka." Bakinsa ya sa ya toshe nata, ta shiga dukansa da hannu da ƙarfinta tana neman ƙwace kanta. Ya faɗar da ita kan gadon ya danne ta da ƙarfi. Ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi saboda da ƙarfi ya riƙe ta. Abubuwan da suka fi ƙarfinta wanda yake mata ne yasa ya shiga ya mata wani irin yanayi babu sassauci. Duk jikinta sai da ya mugun sanyi, ta kasa masa komai sai kuka da take tare da kuma roƙo saboda bakinta bai mutu ba. Tana ji tana gani lokaci ɗaya ya raba ta da komai na jikinta. Wani ihu ta saka da gigitacciyar murya, jikinta na rawa, ta ɗaura hannu a kafaɗunsa tana girgiza masa kai alamar ya yi haƙuri. Hawaye yana bin kuncinta ta ce, "Doctor, no, no, please, I beg you, ka yi haƙuri, ba zan sake cika maka baki ba. Na shiga uku, ka tausaya min doctor, don Allah ka yi haƙuri." Toshe mata baki yayi. Ita kanta ta san Khalil bai ma san tana roƙonsa ba, domin duk abin nan nasa sai kawai ta ga yafi ƙarfin na kullum. Lokaci ɗaya wani irin ƙarfi ya zo mata, ta shiga kokuwa da shi tana neman ƙwace kanta.
Ai shaƙe ta da yayi yana kallon idanunta ne, idanunsa wadda suka bata tsoro. Cikin wata kasalalliyar murya ce, "Ko ki tsaya a hankali ko na yi da ƙarfi, zaɓi ya rage gare ki." Wani kuka ne ya zo mata mai ban tausayi, ta shiga fara kukan nan, ganin dai abin da yake shirin yi ne ya kan kama. Muryar ta na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, ni yarinya ce, ba zan iya hakan ba, kar ka yi haka, ba zan iya ba." Dalilin da ya hana ta soma kawai dai a wannan lokaci ɗaukewar numfashinta ne don tsoro. Ba ƙaramin wahala ta sha a hannun Khalil ba a wannan rana, don ba irin jagwalgwala ta da bai yi ba, amma bai tausaya mata ba duk da halin da take ciki. Da ya samu kansa ya nutsu, shi da kanshi ya mata komai duk yadda ya kamata ya mata ya mata. Ko dan irin yadda ya ga tana kuka ne kamar za ta shiɗe, shi kansa sai da ya kasa ganewa hakan, da dai kamar wani mara lafiya. Sai da ya gama samun nutsuwa sannan ya je bathroom ɗin Asnat ya sauko daga gadon. Ta ci gaba da kuka, jikinta bai bar rawa ba. Ta ɗauki zaninta ta ɗaura, babu ƙwari a jikinta. Ta nufi ƙofa, sai kawai ta je shi a rufe. Durƙusawa a gunta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka a hankali. Sannan a haka kuma har ya fito ya nufi ƙofa zai fice daga ɗakin. Miƙewa ta yi da sauri za ta bar gun, da baya za ta faɗi. Ya sake riƙo ta, ta faɗo jikinsa. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ya ɗago kanta yana kallon ta, idanun sannan sun yi jajir. Ko kaɗan bai lura da haka ba, ga yanayin da jikinta yake rawa. Ya sake jawo da ita kan gadon. Rufe fuskar ta ta yi a faffaɗan ƙirjinsa tana shashshekar kuka don ba ta so su haɗa ido. Ya nufi gado suka zauna har lokacin tana jikinsa. Ɗago kanta kawai yayi yana kallon ta. Ta sunkuyar kanta da sauri, muryar ta can ƙasa, shi ma murya ƙasa ya ce, "Baki da lafiya ne?" Kin ɗago kai ta yi. Ya miƙe ya fito ya fice daga ɗakin. Ta kwanta a gadon tana kukanta. Dawowa ya yi ɗakin riƙe da magani da ruwa a hannunsa ya bata, ta karɓa. Ya ɗauki ruwan ya bata maganin ta sa a baki ta kora da ruwa. Toshe bakinta ya da sauri ya riƙe ta tun kafin ta miƙe ce, "Amai?" Ta gyaɗa masa kai da sauri. Ya kwantar da ita a jikinsa ya shiga shafa mata baya a hankali tana limshe ido. Sun fi minti 10 a haka numfashinta a hankali ya dawo daidai. Hakan ya tabbatar masa da cewa bacci ne ya ɗauke ta. Sannan ya kwantar da ita ya fice daga ɗakin. Washe gari da asuba yana idar da sallah ya shigo ɗakin ya same ta zaune akan darduma. Ta ɗauke kanta da sauri, ya rungume yana rungume da hannayensa, babu yabo ba fallasa ya ce, "Ya jikin?" Ita ma ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Da sauƙi." Juyawa ya fice daga ɗakin, ta bisa da harara. Ta miƙe ta koma kan gado ta yi kwanciyar ta. Nan da nan bacci ya sake ɗaukar ta. Da yamma tana zaune ita kaɗai ta yi jigum, abin duniya duk ya biya ishe ta, kamar wacce ta tuno da wani abu sai kawai ta miƙe tsaye da sauri ta nufi gaban madubi, ta buɗe durowa ta ciro wayar ta wadda take ɓoye a ciki. Kunna wayar ta yi ta fara bin wayar da kallo. Mom ɗinta ta shiga kira tana ɗagawa suka gaisa da Asna. Ta ce, "Momi, kin yi ma Abba magana ne?" Momi ta ce, "Eh, na masa magana. Ki bari ran Lahadi ki zo Fatima." Daɗi ne daɗi ne ya kashe Asna jin abin da mom ɗinta ta ce. Sallama suka yi, ta shiga tunanin yadda za ta yi da Khalil ya barta ta je gida. Ta fi minti 20 tana tunani, ta kulla wannan ta saƙa. Daga bisani ta sauke ajiyar zuciya ta shiga neman layin Usman. Bugu biyu ya ɗaga. "Haba dai Ashna, don me kika kashe waya ranan? Baki yi min wani bayani ba, without even say good night or goodbye." Asna ta ce, "A ba laifi na ba, ba laifi na ba ne, ka yi haƙuri." Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Kin bar ni da tunaninki, na kasa mancewa da ke a rayuwata." Ta ce, "Kada ka damu Usman, na yi maka alƙawari ni taka ce." A sanye ce, "To Allah ya sa. Yanzu dai ba dama mu haɗu ko?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Duk ran da na samu fita zan kira ka sai mu haɗu. Tunda na shiga gidan nan ban taɓa fita ni kaɗai ba, da Khalil muke fita." Dan na ƙararrawa da ta ji an yi ne yasa da sallama da sauri ta katse kiran ta kashe wayan ta sauko domin za ta yi mamaki dan ta san masu gadi ne za su danna, dan dai Khalil kam ba zai danna ba. Ta buɗe gidan ta koma baya da sauri tana kallon sa. Lokaci ɗaya ta shiga ƙoƙarin tuno da inda ta taɓa ganin sa. Ya yi mata murmushi mai kyau Ya ce, "Kin gane ni ne?" Shiru tai, bata sai komai ba, duk da ta gane shi a lokacin. Ya ce, "Na taɓa ganin ki a hanya, na taɓa ganin ki, in ke baki ganni ba." Ta ba shi hanya ya shigo falon. Ta juya ta nufi cikin falo, yana biye da ita a baya. Tambayar ta yake yi, ya ko ta gane sa. Babu yabo babu fallasa ta ce, "Eh, na zo in taimake ki ne Fatima, ko baki buƙatar taimako na?" Ta haɗa rai ta ce, "Wani irin taimako zaka min?" Yana kallon ta ya ce, "Kina so ki ci gaba da zama da Khalil ne a matsayin mijinki ko kuma mai?" Da sauri ta ce, "A'a, wallahi bana so." Ce, "Okay, idan kika bani haɗin kai 100%, na miki alƙawari zan raba auren ku. Kar ki yi tunanin da ba daidai ba ko kuma ki wani tunani a negative dan na ce ki bani haɗin kai. A'a, I'm not here to hurt you, but I'm here to save you." Miƙewa yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Bari na tafi, na san a halin yanzu yana hanyar dawowa." Da sauri ta ce, "To zaka dawo kenan?" Ya ce, "In Allah ya yarda, amma dai ba nan kusa ba." Bai jira cewar ta bai nufi ƙofa, da sauri ya fice daga falon. Ta bi shi da kallon mamaki. To ta yaya zai taimake ta ta kashe aurenta, kuma auren abokinsa? Wani mugun farin ciki ne ya zo mata, ta yi murmushi sosai, ta nufi sama tana tunani kala-kala wadda ke mata yawo. Ƙarfe 6 na yamma Khalil ya shigo gidan. Ɗakin Ashna da ya same ta tana zaune, babu abin da take sai tunani kala-kala. Fuskan sa ɗaure ce, "Idan kika ga dama ki sauko ki same ni." Binsa ta yi da kallo har zuwa bakin ƙofa, sannan ta ja tsaki haɗe da miƙewa ta bi shi. Ta ɗauki hijab ɗinta ta fito, turare ta sa, sannan ta sauko. Yana mota yana jiranta, tana shiga ya ja motar suka tafi gidansu ya fakin, ya fito ya nufi cikin gidan. Ita ma ta fito tana biye da shi a baya. Sun gama gaisawa da Ummin Khalil kenan ya fita ya bar ɗakin ɗin. Sai a sannan ne Ummi ta juya da kallon ta gun Ashna ta ce, "Ya kawo miki kaya ne, Fatima?" Ashna ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "A'a, Ummi." Ta tsaya kallon ta, ta sunkuyar da kanta. Ummi da tuntuni ranta ya gama ɓaci ta ce, "Kuɗi fa, ya baki kuɗi?" "A'a, bai bani ba." Ummi ta miƙe a fusace cikin ɓacin rai. Sai ba kusan minti 15 Ummi ta dawo. Khalil ya shigo ɗakin yana kallon Ashna da mamaki ya ce, "Kika ce ban kawo miki kaya ba?" Ta galla masa harara ta ce, "Ni baka kawo min kaya ba." Kallon ta ya tsaya yana kallon ta, ya rasa ma me zai ce mata. Ummi ta daka masa wani uban tsa ta ce, "Fice ka bar min ɗaki na shashasha." Ya juya ya fice daga ɗakin. Ashna ta juya tana kallon Ummi, murya can ƙasa za ta yi kuka ta ce, "Don Allah Momi, ki taya ni masa magana ya bar ni in ci gaba da karatuna. Na yi masa magana ya ƙi yarda ya bar ni, kuma ya ƙi ya bar ni na je gida har yanzu in ga iyayena." Ƙarfe 10 saura suka bar gidan. Gaban Ashna sai faɗuwa yake ganin yadda ya haɗa rai kamar mai. Suna isa gida dai bai ce mata komai ba, ya nufi cikin gida ba tare da ya tsaya kulle motarsa ba ma. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa, ta bi shi har ya shige falon sama. Kanta ya shigo falon ɗin. Ta buɗe ɗakinta a hankali ta shiga, ko zama ba ta yi ba ta je ya buɗe ƙofarsa ya fito. Ta tsaya dai zuciyarta na bugawa. Ɗakinta ya buɗe ya shigo, ya nufo inda take, fuskansa a ɗaure, ya fisgo ta yana huce ce, "Ki gaya min dalilin da ya sa kika haɗa ni da mahaifiyata, har kuma za ki sa ta riƙa fushi da ni." Tana kallon sa ta ce, "To ni waye? Wani kaya ka kawo mini?" Ture ta yi da ƙarfi ya ce, "Har kuma za ki iya cewa ban kawo miki kaya ba, kuma kike so ki koma makaranta? Uban wa zai dinga biya miki kuɗin makaranta? Kin ban ajiyan kuɗi ne? In kin tafi gidanku sai ki je ki gaya wa mahaifinki makaranta kike so ki koma, dan ba zan ɗaura ma kaina wannan nauyin ba." Juyawa ya fice daga ɗakin, ta bisa da kallo tana mamakin dukanta da bai yi ba. Jikinta ya yi mugun sanyi da ta tuno furucinsa na ƙarshe. To yanzu abbanta zai yarda ta ci gaba ne da ya ci gaba da biya mata kuɗin makaranta? A sanye ta nufi gadonta ta kwanta tana tunanin to ko dai Usman za ta yi wa magana ne. Yau dai Sunday tana kwance a ɗaki ta ji an danna ƙararrawa. Ta miƙe ta ɗauki hijabinta ta sauko ƙasa ta buɗe ƙofar. Gaishe ta mutumin ya ce, "Oga ne ya ce za a fita da ke unguwa yau." Da mamaki ta ce, "Ni ina ya ce za ni?" Mutumin ya ce, "Cikin gari ya ce za a kai ki." Cike da murna ta ce, "To ka je ka dawo, bari in shirya." Da sauri ta koma sama, har wani bari jikinta yake. Ta shigo da ta fiddo da kayan da za ta saka, ta sa wani atamfar ta England mai kyau ta ajiye, sannan ta shiga gyara fuskanta don dama ta yi wanka. Sai kawai kyau ta yi ba kaɗan ba. Karo na farko da ta buɗe akwatin lefenta kenan, ta zaro takalmin da zai shiga da kayan nan ta sa da mayafi. Har sai da ta gama Da mayafi da takalmin duk light yellow ne, ba ƙaramin haɗuwa Ashna ta yi ba. Jambaki ta sa wadda ya kwanta ɗas ɗas a leɓenta mai kyau, ita kanta ta san ta yi kyau. Turaruka kuwa wajen kala 10 ta feffesa a jikinta, sannan ta je kallon madubi ta fice daga ɗakin, ta sauko cike da jin daɗin za ta je gidansu. Nan da nan kawai za ta haɗu da duk wadda take so, za ta haɗu da Usman ɗinta. Zaune ta samu Khalil a falo yana waya, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya kasa, ya sake juyo da kai, ya juyo yana kallonta, ko kallonsa ba ta yi ba har in ta wuce za ta fita ya daka mata wani mugun tsawa ce, ina kike tunanin zaki je da mayafi? Ina kike tunanin zaki da mayafi? Da aure na akan ki zaki shiga gari da wannan ɗan iskan mayafin? Ba zai yiwu ba. Juyowa ta tana hararansa ta ce, to me zan sa? Kana nufin hijabi zan sa akan wannan kwalliyar? Tabɗi, lallai ma. Ya miƙe a fusace ya kanta, ai ta jefar da su da sauri, ta sa ihu ta nufi sama da gudu. Binta ya yi cikin ɗakin ɗin, ya fisga mayafin, haɗiye kukan da take ƙoƙarin yi ta yi don kar ta ɓata wa fuskantar kwalliyar da ta yi, ya ciro mata hijabi har ƙasa ya miƙa mata, sannan ya fice daga ɗakin. Babu yadda ta iya, dole ta sa hijabin nan kamar matar liman. Tamkar za ta yi kuka ta fito har waje. Khalil ya bi ta yana kallon direban nan da ke jiranta cikin mota, ya ce, ba ni makullin motar nan. Za ka iya tafiyarka, ni zan kai ta ma, na fasa. Ta juyo da sauri tana kallon sa, ji ta yi kamar ta sa ihu, shi kuwa ko a jikin shi ya zagaya shiga mazaunin direba. Daidai lokacin da masu gadi suka buɗe gate, babban mota ɗauke da lafiyayyun kayan ɗaki na gani na faɗa har su biyu suka shigo gidan. Bin motar ta da kallo, Khalil ya sauke gilas ɗin motar ya daka mata wani uban tsawa, wai ki hauka kike ne da zaki bar ni zaune a mota ina jiran ki, direban ki ne ni? Wannan kenan daga littafin Dr. Khalil kuke sauraron wannan daddaɗan labari, littafin Khalisat Haidar ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Inda kuma duka-duka a yanzu za mu shiga babi na ƙarshe a littafi na huɗu. Don haka nake cewa to mu je babi na ƙarshe a cikin littafin Dr. Khalil, littafi na huɗu, don jin yadda za ta kasance. A gefe guda kuwa Asnat ta buɗe mota ta shiga, har lokacin da tana kallon motoci da suka shigo da kaya gidan. Ko gifta ido ba ta yi, Khalil ya ja mota. Bayan sun bar gidan ne kawai sai a sannan ta juyo tana kallon su ta yi murmushi haɗe da washe haƙoranta. Ganin ta ƙi daina kallon sa ne sa ce, lafiyar ki ko kike kallo na haka? Kamar jira take ta tuntsire da dariya har da riƙe ciki da ƙyalƙyalewa tana kallon sa tace, naga ka kusa zama ango ne, ina taya ka murna. Bai sake kallon ta ba, ya mai da hankalinsa kan tukin da yake, yace, kayan amarya ne aka shigo da su yanzu kike gani. Ya galla mata harara ce, wannan fa ba matsalar ki bace. Shiru tai tana hararan sa, can kuma ta ce, to yaushe ne bikin? Nan ma bai tanka mata ba, amma fuskansa a daure ya ce, to wai in tambaye ki mana, me damuwanki ne? To na ga baka sauya kujerun falo ba ne, bare TV da dai sauransu, kuma lokacin ya tafi. Fakin ne ta ga yayi a fusace, fisgota yana shirin zabga mata mari, ta sa ihu ta riƙe hannunsa ta ɓoye fuskanta a jikin shi tana ba shi haƙuri. Kallon ta ya tsaya yi, dukan nata ma kasa, har lokacin kallon ta yake yi yana riƙe da ita. Ta ɗago kanta a hankali ta kalle shi kamar za ta yi kuka, ta ce, to don Allah, dan na taya ka murna wani abu ne? Da bakin ciki nake, ai da ba zan tambaye ka ba, amma tun da baka so na daina. Ya ture ta gefe ya ja mota suka bar wajen. Bata sake ce komai ba, ita ma ta haɗa rai. Ganin tuƙin da yake kawai yasa ta ce, to wai ni kan ka san gidanmu inda yake ne kake wannan irin tuƙi? Ba tare da ya kalle ta ba ya murmushi ya ce, lalle kam fitsaranki da girman ki yayi yawa, tunda na ga hakan zan yi maganin ki ai. Girman kanki ya sa na san gidanku. Juyowa ta yi tana kallon sa, bai ce mata komai ba, can dai ta ɗauke kai haɗe da taɓe baki ta ce, to ai zaka ji da shi. Har kofan gidansu ta ga yayi fakin, ta buɗe mota za ta fita, ya fisgo ta da ƙarfi ya kalle ta da kyau ya ce, idan kika kuskura kika fita zuwa wani wuri a nan ban yafe miki ba, daga gidan nan duk inda kika je ban yafe ba. Ki nemi izini na akan inda za ki je. Bayan gidanku ko ƙofar gida kika fita, in dai ba gidanki za ki dawo ba, Allah ya isa. Ya kare mata kallo, ya kalli hannunsa ya ce, a halin yanzu 11 ne, zuwa ƙarfe 2 zan zo na ɗauke ki.
Yana kaiwa nan ya tura ta ta fice daga motar tana masa wani matsiyacin kallo ta ce, "Kai kuma asuwa, ai daga nan sai inda maina ya ƙare ma, kuma ina jiran ka ƙarfe 2 sai ka zo ka ɗauke ni ai, in za ka iya jawo ni da ƙarfi." Tsaki kawai ta yi ta shige gidan sai bi ta da kallo yana murmushi, ya riba sai bar unguwan da fara'a za ta shiga ta gaida masu gadi da suke gaishe ta, ta nufi falon su. Gabanta na faɗuwa ganin motar Abba a parking space. Murya can ciki ciki ta sallama ta shiga falon ta. Gabanta ya mugun faɗuwa falon ganin su zaune yana kallon news. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauki kansa. Asna ta ƙariso inda yake jiki ba ƙwari ta durƙusa a ƙasa ta ga tana kallon sa tace, "Ina kwana, Abba?" Ba tare da ya kalle ta ba, idon sa na kan TV, ya ce, "Lafiya lau." Daga nan bai sake cewa komai ba bare ya kalle ta. Ta rasa abin cewa ne, hakan yasa ta sunkura da kanta kusan minti 10 a gun. Shi dai bai ce mata komai ba, hawaye ne kawai yake bin fuskanta. Miƙewa ta yi ta nufi sama gwiwanta a sace, sannan ta je ɗakin mominta ta zube gabanta ta fara rusa mata kuka. Momin ta ɗago ta tana tambayar ta me ya faru. Cikin kuka ta ce, "Momi, Abba ya ƙi kula ni." A fusace momi ta ce, "To sai me dan ya ƙi kula ki? Kada Allah ya sa ya kula kin ma, sai me?" Da ƙyar momi ta lallashe ta, ta yi shiru, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Daga ina kike?" "Daga gida mana." "Ke da ke ɗaya kika zo?" Ta share guntun hawayen fuskanta ta ce, "A'a, shi ya kawo ni." "Momi, Ashfat ba tana ina?" Momi ta ce, "Tana gidan inna." Ta ce, "Tana zuwa school har yanzu ko?" Momi ta ce, "Eh, tana zuwa mana." Nan da nan wani hawaye suka sake taruwa a idon Ashnat. A sanye ta ce, "Momi, har yanzu in bai bar ni in koma school ba." Hawaye ya dinga shiga yana zuba a kuncinta. Momin nan da nan ita ma jikinta ya sanyi, ta rasa magana ma. Sai ya ƙi ya bar ni in koma makaranta. Sai da muka dawo gida ya ce shi ba zai iya biya mini ma kuɗin makaranta ba, sai dai in babana ne zai dinga biya mini. Momi ta yi shiru tana kallon ta, sannan ta ce, "Ki faɗa mini gaskiya Fatima, kin san mutumin nan ko da baki san shi ba, ta yaya za ki ce min baki san shi ba?" Ashna ta yi shiru domin ta san ko da ta gaya momin ta gaskiyar abin da ya sa Khalil ya aure ta, kila ita ma fita harkanta za ta yi, domin sautari zancenta baya wuce kar ta wulaƙanta 'yan adam, kar ta wulaƙanta samari, domin bata san zuciyar wani ba. Sanin halin mutum sai Allah. Sanin halin Ashnat kamar menene yasa Ashnat ta girgiza kai a sanye ta ce, "Momi, ni ban san shi ba." Momi ta ce, "Shikenan, Allah zai saka miki in ya tabbata baki san shi ba, kuma ki kwantar da hankalinki, wata rana da yardan Allah gaskiya za ta bayyana, kuma duk ran da hakan ya faru ni zan yi ƙoƙari in tabbata ban ga an zalunce ki ba, ko babanki ma ba zai bari ki ci gaba da zama da mutumin nan ba bare ne." Ashnat ko dai bata ce komai ba, kanta a ƙasa. Momi ta ce, "Shikenan, ki tafi gidan inna ku gaisa, kuma kar ki mata zancen komai, domin tana iya tasowa yanzu ta zo ta samu abban ku kuma ta ja miki matsala. Kawai dai ki nuna mata lafiya lau kike zaune da mijinki." Ashna ta yi shiru, tana so ta je kar ta kuma ta je ta samu matsala. Can ta ɗago tana kallon mominta ta ce, "Momi, bai san zan je can ba ai, kuma ce mini ya kar in je ko ina daga nan ba tare da na nemi izininsa ba." Momi tana kallon ta. Ashna ta ɗauki wayar momi ta ce, "To bari in kira Ashfat ɗin ta zo ta same ni kawai." Ƙarfe 3 saura mai gadi ya danna ƙararrawar falon Abba. Abba da ke zaune falo ya miƙe ya buɗe ƙofar. Mai gadi ya gaishe da shi cikin ladabi, sannan ya ce, "Wai Fatima ce ta zo, in ji mai gidanta yana jiranta a waje." Abba ya ce, "Okay, to bari a mata magana." Wayar sai ɗauka ya kira Ashwat da suke sama. Nan da nan ta sauko ta ce, "Gani Abba." Ya ba ta saƙon mai gadi, ta koma sama ta shiga ɗakin, saƙon mai gadi ta isar. Momin suna kallon Asna ta ce, "Wai mijinki ne ke kiranki a waje?" Ta haɗa rai tana hararanta. Momi ta ce, "Haɗuwa kuka yi da shi?" Da sauri Ashwat ta ce, "A'a, Abba ne ya kira ni yanzu yake gaya mini, ina ji dai mai gadi aka aiko." Momi ta juya tana kallon Ashnat da tunani da yanayin ta ya canza, ta ce, "To ai sai ki tashi ku tafi Fatima, tunda dai abban ku aka ba wa saƙon." Ba ta yi musu ba. Momi ta miƙe jiki a sanye, ita ma ta sa hijabinta da jakarta, ta ƙirgo kuɗi 20,000 ta bata, ta ce, "To ga wannan, sai ki riƙe a hannunki, za ki ɗan yi transport ɗinki zuwa makaranta. Kawai dai ki nuna masa abbanki ne zai biya ɗin, shi ya baki. Ki yi haƙuri, wata rana sai labari." Ashina ta share hawayen da ke bin kuncinta, ta karɓi kuɗin nan ta a hankali ta ce, "Na gode Momi, Allah ya saka da alkhairi." Turaruka ta haɗa mata da kayan shafa masu kyau.
Suka sauko har ƙasa. Miƙewa ta tana kallon mominta da ke hararen mai gidan nata. Ta ɗauke kai suka yi sallama da mominta. Sannan Ashford ma ta raka ta bakin mota inda Khalil ke jiranta a waje. Daga inda take tsaye ta gaishe sa, murmushi ya ɗauki a fuskansa da fara'a. Kallon ta kawai ya tsaya yana da mugun mamaki, sai juya yana kallon Ashnat wadda ta haɗa rai har lokacin hawa yana idanunta tana kallon Ashford. "Na gode sister, da Allah ki gaishe min da inna in kin je." Ashford ta yi murmushi ta ɗaga mata hannu, sannan ta juya da sauri ta shige gida. Ganin yadda Khalil ke kallonta har lokacin mamaki ne bayyana a fuskarsa. Juyawa yana kallon Ashnat a karo na biyu kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Ta da mota ya suka bar unguwar, idanunsa na kan titi ya ce, "Dama ko tagwaye ne?" Ta yi banza da shi, haka yasa bai sake ce mata komai ba har suka isa wani babban wurin shopping. Khalil ya juya yana kallon ta bayan ya gama fakin, babu yabo ba fallasa ce, "Ki fita ki zaɓi abin da kike so, sai kuma abin da kike so kuma za ki iya zuwa ki ce ma ummi na ban saya miki komai ba, yanzu ma ya rage na gare ki." Yana kaiwa nan ya fita, babu musu ta fito ta bi bayansa suka shiga suka yi shopping tare. Ita ma ta dubi abubuwa masu yawa, ta ɗibi kaya. Komai idan ta gani bai mata ba za ta jefar da shi, in kuma ya mata za ta jefa a cikin jaka. Daga baya kuma tsabar mugunta ma ko da bai mata ba za ta ɗauka. Ta yi ta tattare na banza da wofi, wani kan ma bata san me za ta yi da shi ba. Na amfani dai za ta yi, shi dai binta kawai yake yi da kallo har sai da ta gaji dan kanta da jida. Fuskan nan a ɗaure tana kallon sa ta ce, "Na gama." Murmushi ya ce, "To baki gama muguntan ba ai da saura." Da aka tafi aka yi lissafi, kusan kayan 50,000 ta ɗiba, yawancin su turaruka ne masu tsadan gaske da takalma. Ya ce, "Allah sarki, duk muguntan naki iya nan ya tsaya 50,000 kawai?" Ya take ya ciro kuɗin ya biya, suka fito aka loda musu a mota. Sai da ya fara sayan table water a gun da ake sayar da drinks da duk abubuwan da yake buƙata, sannan ya shiga motarsa. Ta juya tana kallon ruwan da ke hannunsa, ta haɗa rai ta ce, "To ni ma ai zan sha ruwan ko." Juyawa yana kallon ta kamar zai magana, sai kuma ya fasa, ya wani murmushi, ya buɗe ruwan hannunsa ya sha, sannan ya rufe ta ba tare da ya kalle ta ba ya miƙa mata. Ta zaro ido ta ce, "Ka ajiye mana." Haka ya fuska ya ajiye ruwan, ya tada motar ya nufi hanyar gida. Biyar saura suka isa gida. Ta bi bata ma bi kan kayan da ba da suke mota, ta nufi cikin gida da sauri domin zuwa ta ga gyaran da aka yi ma ɗakin amarya. Mutane sai sosai ta tarar a cikin gidan, duk suka bi ta da kallo, ita ma haka. Taɓe baki ta ta nufi sama ɗakin da ke kusa da nasa. A nan aka yi jeren. Ta ƙarisa bakin ƙofar ɗakin ta leƙa ɗakin, ba ƙaramin haɗuwa ɗakin ya yi ba, kamar wata 'yar shugabar ƙasa. Ta taɓe baki haɗe da cewa, "Ikon Allah." Kallon ta kawai mutanen da ke ɗakin suke cike da mamaki. Sai da ta gama ƙarewa ko ina kallo daga bakin ƙofar ɗakin, ta juya za ta bar wajen daidai lokacin da Khalil ya hauro sama. Kallon ta ya shiga, "Me kike ana?" A taƙaice ta ce, "Ba ma ido na abinci nake." Bata jira cewarsa ba ma ta shige ɗakinta. Sai da ta cire kayan jikinta ta ɗauki zani ta ɗaura ta yi kwanciyarta, zuciyarta fes. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Can bayan magariba ta farka, ta yi sallah, ta ɗauko kayan da za ta yi, ta sa hijabinta, ta gama komai. Duk an watse. Ta sauko falo ta tarar da Khalil zaune yana cin fruit, lokaci ɗaya yana waya. Kallo ɗaya ta yi masa ta nufi kicin tana tunanin me za ta girka ta ci. Daga ƙarshe kuma ta ga indomie ma baya ranta, sai ta haɗa ti mai kauri kawai ta sha, ta fito ta nufi sama. Sai kuma ta dawo tana kallon Khalil, fuskan nan a ɗaure, ta ce, "Malam, gobe fa zan fara zuwa school." Juyowa yana mata wani mugun kallo ya ce, "Get out, ki bani waje ana." Zaro ido ta tana kallon sa, ta ajiye ti da ke hannunta, ta zagayo cikin inda yake wurin sosai, ta kalle shi ta ce, "Ban gane in baka waje ba. Ɗazu na yi ma abba na magana kuma ya bani kuɗin mota da kuma kuɗin school, zan ci gaba da zuwa, kuma mun kusa fara exam." Yana mata wani mugun kallo ce, "To babu inda zaki je, ba zaki school ɗin ba. Tashi ki bar min falo na." Kuka ta kama sosai tare da cewar, "Wallahi ni sai na je. Ai kai ka ce mini in dai ubana zai dinga biya mini in je, to kuma gashi ya biya min kuɗin, dan haka ne zan tafi." Miƙewa ya daka mata tsawa ce, "Ki bar min falo na, nace kar in tattaka ki. To wai ma tukun babanki ne yake da iko yanzu ko kuma ni? To babu inda zaki je." Kuma haka ya zauna, ya zauna daren dam.
Kukan ta kai sai ta sake fashewa da shi, ta rufe ido ta shiga fesa masa rashin kunya. Yayi kanta ta bar gun da gudu, yayi bol da kofin shayin da ta ajiye a wurin. Cike da jin haushi kofi ya tarwatse ya malale, ta sa ihu ta kama kuka a wurin wai ya zubar mata da shayi. Ta ƙarisowa kusa kusa da ita da yayi ya gani ai kofin ya ma yanke ta a kafar ta, ya duka a gaban ta ce subhanallahi. Kuka ta dinga yi ba kaɗan ba tana yarfe hannu. Ya duba inda ya yanke ta. Da ƙyar ya tashi ya nufi sama, ya buɗe falon sa, ya zo ya ɗauko, ya shiga bedroom ɗin sa, ya zaunar da ita a gefen gadonsa, ya cire hijabin jikinta. Ganin hakan ne yasa ya gama komai, ya ɗauko spirit da auduga, ya zo ya wanke mata gurin. Ai kuwa yana sawa ta sa ihu ta riƙe shi a tsorace. Wallahi ni bana son wannan zafi, zafi ne da shi, don Allah in kai a hankali. To na ji kaɗan zan sa miki. Rufe ido ta yi lokaci ɗaya ta sa ihu tana ihu ta faɗo jikin shi, wani shegen zafi da ya shige ta. Daga kai kawai yana kallon ta har lokacin yana riƙe da kafar nata. Idonsa ya sauko kan kirjinta wadda yake hango su daga can durƙuso daga durƙuso da ta yi. Buɗe idonta ta yi a hankali ta kalle shi, ta zaro ido ganin abin da yake kallo yana ƙarewa jikinta kirjinta kallo. Ta miƙe shi ma miƙewa ya yi shi ma da sauri ba tare da ya kalle ta ba ya ce jinin ya tsaya, next week sai ki fara zuwa makaranta, kafin nan kuma na san an kawo min amaryata, sai ki ta yawon ki. Miƙewa ta yi cike da jin daɗi ta bar ɗakin ɗin. Ranar Friday bayan an sauko daga Juma'a aka ɗaura auren Amisha da Khalil. Ashna kam ko a jikinta, domin kuwa mominta ma bata gaya mata ba bare wani nata. A ranar gidan su Khalil a nan ta ini da su Mina tun safe ya kai ta. Ummi tausayin Ashnat kawai take ji domin tana gani kamar ta yi yarinya ne a yarinya da yawa a mata. Harkan gabanta ma yaushe ta gama da shi bare wai a mata na kishiya. Ita kuwa a ranar dama ta samu hakan ɗin, sun fi awa 2 suna waya da Usman ɗinta. Bayan Isha Asnat na kwance a ɗakin Ruƙayyat tana game da sabon wayarta. Da Mina ta shigo riƙe da jaka da alamar za ta wuce, Mina ta ce, wai Fatima, baki faɗa mini ya kuka yi da banza baban Zinat ba, ko ɗazu ta kira ni, ko dai har kin fara tausayin mijinki ne? Asnat ta ce wani tausayi, ni wallahi na ma manta, ai gwara da kika tuna min, bari ma na je in sake kira yanzu. Wallahi Mina ta ce dare bai yi ba? Asnat ta ce ƙarfe 8:30 ne yanzu. Miƙewa ta fita domin zuwa inda za ta kira ɗin nan. Mina na biye da ita a baya, daidai bakin ƙofar da za su fita suka haɗu da Khalil za su shigo ci da Nazif. Mina ta koma baya da sauri, Khalil ya shiga ya mata wani mugun kallo da sauri ya murmushi yana kallon su. Nazif ya ce nan da wata 2 za ku soma zuwa, wai za ku kuma zuwa ɗaurin aure na idan Allah ya yarda. Najib dai bai tanka ba sai dai kallon Ashna da yake juyawa. Ashna ta koma sama cike da jin haushin kiran da bata yi ba. Mina ma ta ja tsaki ta bi bayanta. Ƙarfe 9 saura Khalil ya sallami mominsa wadda ta kira, wadda ta ki sakar masa fuska tun da ya shigo gidan ma ya zo tafiya da Ashna. Nasiha Ummi ta yi ma Ashna sosai kamar yadda za ta yi ma ‘yarta na cikinta, sannan ta tashi ta nufi sama. Ashna ta miƙe tana kallon Khalil, shi ma ya miƙe sannan ya yi ma umminsa sai da safe ya fita. Wannan kenan. Khalil ya juya yana kallon Ashnat bayan ya gama fakin ya ce ina son miki wata tambaya ne. Juyawa ta tana kallon su da mamaki, fuskanta a daure ta ce tambaya kuma? Ya ɗan yi shiru sannan ya ce ki faɗa mini gaskiya tsakaninki da Allah. Ke kika mare ni ko ba ke kika mare ni ba? Dariya ya bata sosai sannan tana kallon sa da kyau ta ce idan ba ni ba ce fa? Ya ce babu yabo babu fallasa, sai in sake ki na ɗauki fansana akan wacce ta mare ni idan ku tagwaye ne, don ni bana son bana cuta, sai kuma na nemi yafiyarki akan abin da na yi miki. Shiru tai tana kallon sa, ba dan ba da sai ta ce ba ita ba ce, amma tana mugun son yar uwarta, ba za ta so abin da zai cutar da ita ba. Sai ta ce idan ba ni ba ce za ka yi wani abu? Ya shafi sajinsa ya ce ba zan sake ki ba har sai kin dubo kin duka dan kanki bayan na gama koya miki hankali.
Lokacin da kika roƙi in yafe miki, na san kin gane kuskurenki. Ta yi masa wani matsiyacin kallo, ta fashe da dariya ta ce, "That is the last thing wadda zan yi a rayuwa, duka in baka haƙuri. Ni na san ban maka komai ba, kai ka mini. Ni da kai za mu ga wadda zai ajiye ya yi saranda. Kuma kada ka kuskura ka sa ma 'yar uwata ido, babu ruwanta, ni ce nan Fatima, ni na mare ka." Bata jira cewar shi ba ta fita daga motar ta nufi cikin gida. Ya bi ta da kallo sannan ya murmushi fita ya kulle motar ya bi bayanta. Asina ta tsaya a koridon ɗakunan tana kallon ɗakin Amisha tana taɓe baki. Ɗakinta ta nufa ta tura ƙofa a hankali tana kallon cikin ɗakin. Ta zauna ta ganta komai yayi, ta zauna tsakar ɗakin ga ƙanwarta Farida, ƙawayenta biyu zaune suna ta hira. Da mamaki Ashna take kallon Amisha domin bata san ita ce amaryar ba sai yanzu da take ganinta. Amisha dai ta dukar da kanta ta yi murmushi kawai ta ce, "Barka da zuwa ‘yar uwa, har na tausaya miki da zuwa wannan kurkukun." Juyawa ta ta fice daga ɗakin. Ƙawayen Amisha dai duk ransu ya ɓaci suka ce, "Wace ce wannan yarinyar kuma? Ita ce uwar gidan?" Amisha ta bata ce musu komai ba sai hawaye da ta shiga zubarwa. Ƙanwarta Farida kuwa da ba za ta wuce sa'ar Ashna ɗin ba kuka ta ce, "Kuka kike yi yaya?" Lallai kam a sanye Amisha ta ce, "Na ce ma Khalil ya raba mana gida da yarinyar nan yaƙi, ba na son tashin hankali wallahi Farida ko kaɗan." Ta fashe da dariya. Farida ta ce, "Lallai kam baki zuciyar mama da anti ba. Ko ni a nan ba zan zauna wannan yarinyar ta min wani abu ba. Ko ni nan in ta min shegin duka zan mata, balle kuma ke, haba da Allah." Dariya su sauran ƙawayen Amisha suka yi. Amisha ta ce, "Ni dai babu ruwana, ba na son tashin hankali, ku tashi ku tafi gida." Farida ta ce, "Babu inda za mu tafi, in kin isa ki kore mu, in kuma ita ta isa ta shigo ta kore mu mana." Amisha ta miƙe a fusace ta nuna mata ƙofa ta ce, "Kin ga, tashi ki bar gidan nan tun ban ɓata miki rai ba." Miƙewa ta yi tafi jakarta da mayafinta ta fice daga ɗakin. Ƙawayen nan nata sun yi niyyar kwana, amma ganin abin da ta yi ma 'yar uwanta cikin ummanta ma sai yasa su ma suka tsallaba suka bar gidan suka shiga suka fice. A hankali take kuka. A hankali Khalil ya shigo ya same ta ya zauna gefen gado yana kallon ta ya ce, "Kukan me kike ne Khadija?" Bata ce masa komai ba, haka yasa ya miƙe ya fice. Binsa kawai ta yi da kallo a sanye. Bayan kusan minti 30 ya dawo ɗakin sanye da jallabiyarsa, ya ajiye kofin hannunsa yana kallon ta ya ce, "Kina jina?" Ta ɗago tana kallon sa. Ya ɗan yi mata murmushi ya ce, "Da fatan zaki yi amfani da abubuwan da zan gaya miki." Ta gyaɗa masa kai kawai ya ce, "Kin ga dai ke ce matata a gidan nan, domin ita wancan she is just here for some time. Don haka duk wani responsibility na gidan nan yana nan a kanki, tun daga kan girki da dai sauransu, ever komai da kuma more important, babu ruwanki da wancan yarinyar, ke ce matar gidan nan ba ita ba, duk da na san baki da fitina." Ya yi shiru sannan ya ce, "I think ina ga shi kenan." Ta sun da kanta ta ce, "Insha Allah zan yi biyayya akan abin da ka sa ni." Ɗaukan kofin nan ya sannan ya ƙarisa shanyewa, ita kuma ta miƙe ta nufi bathroom. Washe gari da safe Amisha na kicin tana haɗa breakfast. Ashna ta shigo kicin ɗin ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon ta. Amisha ta ɗan yi murmushi ta ce, "Good morning." Ashna ta ce, "Morning amarya, girki kike haka ne?" Ba tare da Amisha ta kalle ta ba ta ce, "Eh wallahi." Ashna ta ƙariso kicin ɗin ta ɗauki wata 'yar ƙaramar kula ta ajiye kusa da ita ta ce, "To da Allah in kin gama ki zuba min ruwa na ana." Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga kicin ɗin. Amisha ta gama haɗa breakfast ta jera komai a dining ta ajiye wanda ta zuba ma Ashna ɗin. Daidai nan aka buɗe ƙofar falon, Farida ta shigo da kulan abinci, da mamaki take kallon yarta ta ce, "Wai tashi kika yi girki?" Amisha ta ce, "Eh mana, na gama ma ai." Farida ta taɓe baki ta ce, "Kai, ke dai kan baki ba." Ajiye kulan hannunta ta ce, "Sai an jima." Khalil ya sauko daga wurin yana kallon Amisha ya ce, "Waye shigo yanzu?" Ta ce, "Farida ce ta ka abinci." Ce, "Okay." Ya nufi dining ya zauna yana buɗe girkin da ta yi. Kulan da ta zuba ma Ashnad ya buɗe ya ce, "Wannan kuma fa?" Ta ce, "Cewa ta in ɗiba mata ita ma." Wani kallo ya yi mata ya ce, "Ita me ya hana ta saukowa ta yi?" Daidai lokacin da Ashnad ta sauko falon tana kallon Amisha ta ce, "Kin gama ne amarya?" Amisha ta ce, "Na gama, gashi can a dining na zuba miki." Ashnad ta nufi dining ɗin ba tare da mata kalli inda Khalil yake ba za ta ɗauka. Za ta ɗauki kula ya riga ta ɗaukewa yana mata wani mugun kallo ya ce, "Ki shiga kicin ki girkin mana."
Amisha ta ƙariso dining, ta yi murmushi ta ce, "Don Allah ka bari, ai ta shigo taya ni aiki ɗazu." Wannan kenan farko, kun ji dai zama yadda ya fara kayawa tsakanin amarya da uwar gida. A gefe guda kuwa, Ashinar dai ta fara zuwa makaranta. Yayin da ta gama feshe jikinta da turaruka, ta sa hijabinta, ta ɗauki jakarta ta rataye a kafaɗa, sannan ta ɗauki 2,000 cikin kuɗin da mominta ta bata, ta fito ɗakin da Amisha take ta nufa, ta same ta zaune gaban madubi. Ashinar ta ce, "Ni na tafi school." Da sauri Amisha ta juya tana kallon ta, tace, "Da gaske ya barki ne?" Ashinar ta taɓe baki ta ce, "Kar ma ya bar ni mana, kin san me zaki girka mana yau?" Amisha ta ce, "A'a, kin san ban sani ba." Ashina ta ce, "Da Allah ki mana jollof din rice." Amisha ta ce, "Kar ki damu, Allah ya kiyaye hanya, amma fa ki fara gaya masa kafin ki fita, kar ki laifi." Ashina ta yi dariya ta ce, "Shikenan, ai ni bana laifi." Juyawa ta yi ta fice ta sauko ƙasa. A zaune ta same shi a falo, ba tare da ta kalli inda yake ba ta nufi ƙofa. Miƙewa ya da mamaki ya ce, "Ina zaki?" Ta haɗa rai tana kallon sa ta ce, "Ba cewa yau Monday zan je zan yi resuming ba?" Tsayawa kallon ta ya ma rasa me zai ce mata. Can ya daka mata tsawa ce, "To wai ke haka ake rayuwa ne? Ba za ki je ba to." Yar rainin wayo kawai. Kamar jira take ta fashe da masa da kuka. Ta ce, "Amma dai ai kai ne ka ce min yau zan je." Ya ce, "To don na ce miki yau zaki je shine zaki zo ki wuce ba tare da kin ce min zaki fita ba?" Ta dan maraice gudun kar ya hana ta zuwa, ta ce, "To na yi zaton ai bacci kake yi ne." Tsayawa kallon ta ya tukunna, ya kau da kai, ya ɗan yi murmushi daga gefe, sai sake haɗa rai ya juyo yana kallon ta ya ce, "To shikenan, haka kike tunani zaki fita fuskanki a waje? Ina niƙaf ɗinki?" Juyawa ta yi da sauri ta koma ta ɗauko ta sa ta dawo. Makullin motarsa da ke kan center tebur. Ya dawo fuska ɗaure ya ce, "To mu je." Kamar za ta sa ihu take kallon sa, ba ta so ya kai ta, amma bata ce komai ba gudun kar ya ce babu inda za ta je, ta haƙura. Khalil ne ya kai ta makaranta, ajiye ta, kallon ta da ke ce, "Na hana ki, ba na buƙatar ki magana da duk wani namiji. Karfe nawa za ku gama lecture?" Ta ce, 6. Bata jira cewar shi ba ta buɗe ta fita. Ba ƙaramin farin ciki su Ummi suka yi ba ganinta da ta dawo. Ita kanta ta ji daɗin ganin su together once again. In ƙarfe 3:30 suka gama lecture su na rana. Duk da ta karɓi hand out ɗinta, ta yi komai, ta yi photocopy da dai sauransu. Sati 2 exam ɗinsu. Suna zaune a ƙarƙashin wata bishiya gaba ɗaya da ƙawayenta wajen su shida, sai tambayar ta ya mijinta suke yi, tana ba su amsa, suna ta hiransu har suka fito daga lecture. Ta keɓe gefe guda kuwa tana waya, ba su kuma san da wa take waya ba. Buɗe motar kawai ta yi ta shiga. Ya waro ido yana kallon ta ya ce, "Wow, my Ashnat, na yi missing naki sosai." Ashnat ta yi murmushi tana kallon sa, ita ma ta ce, "Na yi missing naka sosai, ba kaɗan ba na yi missing naka." Ya ce, "Daga Zariyar na taso saboda ke." Ta ce, "Ayya, to ya aiki, ya kwana biyu?" Ce, "Alhamdulillah, da kin rame da yawa fa." Murmushi ta ce, "Ba dole ba." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kin san dai ba daidai ne mu zauna a haka kina da aure ba. Fatima, bari mu bar nan, mu ɗan samu ƙarƙashin wani wuri bishiya mu zauna, amma mu keɓe haka ne da keɓe ba." Yana magana ta wani haɗari ta ce, "Hakan na ce maka?" Ya ce, "Amma dai shine gaskiya." Ashina ta ce, "Na ji, sai an jima." Kiranta ya a hankali, ta zo tana kallon shi, ya ce, "Ba maganan fushi ba ne fa, wannan shine gaskiya." Ashina ta sakar masa kuka ta ce, "Ni ban san yadda zan yi da kai ba, ban san kuma yadda zan yi shi ma ya sake ni ba. Ba na son shi, na tsane shi, kuma ya cuce ni, ya raba ni da kowa nawa." Kuka take yi ba kaɗan ba. Usman ya shiru ya rasa abin cewa, ya ce, "To ina kika san shi ne, Ashina?" Bata ɓoye masa komai ba, ta faɗa mishi abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe tsakanin su. Usman yana kallon ta da mamaki. A hankali ya ce, "To yanzu ya kike so a yi?" Za ta yi magana ta hango motan Khalil can kuma komai nata ya tsaya ganin sa nesa da su ya yi fakin. Tana kallon Usman ta ce, "Na shiga uku, gashi can ya zo ma." Juya yana kallon motan Khalil a tsorace ce. A tsorace Ashina ta ce, "Ka san me, kaɗan koma ta can sai in fito." Babu musu ya ɗanyi gefe, ta ce masa, "Sai an jima." Ta buɗe jaka ta sa niƙaf ɗinta ta fito, sannan ta ce, "Sai mun yi waya." Ya gyaɗa mata kai, ta buɗe motar nan ta fito kamar munafuka. Da sauri ta iso gun motan Khalil inda yake, tun daga nesa ya hango ta, ya kafa mata ido. Tana isowa ya haɗa rai ya ce, "Daga ina kike?" Ita ma ta haɗa rai ta ce, "Na je photocopy ne." Ta fito masa da hand out ɗin da komai daga jakarta ta nuna masa, bai ce komai ba. Ta zaga ta buɗe motar, sai gashi kawai sun ya ja sun bar wajen. Ƙarfe 8:30 Khalil ya shigo gida.
Daga masallaci Asnat na zaune a falo ita da Amisha suna kallo suna cin abinci. Kallon abincin kawai Khalil yayi yana yatsa na fuska, ce, "Me wannan kuma?" Amisha ta ce, "Jollof rice." Ya mata wani mugun kallo ya ce, "Kin ga, ni zan riƙa zaɓen abin da zaki girka." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, cewa na sai mata na yi mu yi jollof rice shi yasa aka yi. Tsawa Khalil ya daka mata ya ce, "Ita waye da za ta baki umarni ki bi? Ita ta ajiye ki ko ne?" Ashina ta yi shiru tana kallon shi, Amisha ma haka. Ashina ta miƙe haɗe da yin tsaki ta nufi sama da plate ɗin abincin a hannunta kamar za ta tashi sama, masifa take. Khalil ya shiga yawa Amisha magana kamar zai dake ta, ita dai bata ce komai ba. Dan kansa ya gaji da faɗa ya shiru ya nufi sama. Sai a sannan Amisha ta fashe da kuka. Ashina ta sauko a fusace tana kallon ta tace, "To ki zauna, takaicin ɗa namiji ya kashe ki. Na gaya miki dai ɗan takaicin ɗa namiji ya kashe ki. Shi ɗin waye da zaki tsaya kina masa kuka kina wani ihu, yana miki ihu akan ki kamar ubanki? Iye, idan yayi miki ba za ki iya ramawa ba, sai dai ki tsaya kina kuka, to wallahi za ki sha wahala. Haka kawai zai mai da ke kamar wata baiwarsa, kullum cikin masifa. Wallahi gwara ma ki canza hali in kin ji zaki, in kin ji tatawa ma, idan ba haka ba kina nan kina fama da wahala. Kuma gobe ko gobe abin da ranmu yake so a gidan nan shi za mu girka. Da bai auro ki ba ai da wani ne, waye zai masa girkin da zai zo yana yi ma mutane masifa? To yanzu ma sai ya koma can." Yanda ka san wata uwa uwa da ya haka Ashinar ta sa Amisha a gaba take ta mata faɗa. Khalil kuwa tun da Ashinar ta sauko take faɗa ya fito ya tsaya daga sama yana kallon ta yana murmushin mugunta.
Ni kuwa ɗan Hamza hakan ya sa na ce to ni ma bari in fice saboda kar muguntan nan ya shafe ni. Dan haka nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah. A nan zan dakata littafi na huɗu, sai dai mu haɗu a littafin Dr. Khalil, littafi na biyar, wadda tare suke don jin yadda za ta kasance. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ku ji daɗin ku. Kun ji inda labarin Dr. Khalil ya kasance. Ga amarya ta shigo, ga kuma ta inda uwar gida ta ɓullo. To ni dai ban san me zan ce a nan ba, sai dai in ce a yi mini uzuri saboda tafiya hutu rabin lokaci. Za mu dakata a nan, sai dai a nemi littafi na biyar ɗin wadda tare suke da na huɗun, ku nema kawai ku sha labari.
Amma me kuke tunanin zai faru? Ya zaman Dr. Khalil da Ashinat zai gyaru kuwa? Za su daidaita?
Haka zalika kuma ya amarya Amisha za ta kaya? Kun ji dai huɗuban da uwar gida take mata, kar ta zauna ta kai cin ɗa namiji ya kashe ta, kuma kamar uwanta take mata faɗa. To za ta bi huɗuban nan ne ko ba za ta bi ba?
To shin in ta bi huɗuban nan ya Dr. Khalil zai kasance kenan? Duk amsoshin na cikin littafi na biyar ɗin.